Dauda Kahutu Rarara ya zarce Davido, Rema da ma wasu da yawa daga cikin manyan celebrities da ke kudancin Najeriya. Kar ku kora kwanyar kan da ke ƙoƙarin karkaro kurin fahimtar ku akan Dauda Kahutu Rarara. Ban katsi hanzarin ku ba, na san da yawa daga cikin mutane masu raunin aƙidar kishin tushen sukan iya musanta ni akan wannan zance. Sai dai a sa'ilin sa'ar soma salon saita salon saƙon a saman kwakwalenku, zan so sanar da ku sirrin sarƙoƙin da suka sarƙe a saƙo da lungun tunaninku. Mafarin zancen da za ku azarce ni akai shine duka magana ce ake ta baiwar waƙa. Idan da za mu fidda yare mu kalli zallar ma'anar cikar ƙwarewa a waƙa, za mu ga mafi akasarin masoyan Davido ba wai suna bibiyar sa ba ne dan ya iya gina baitocin waƙa a bisa adabin yare da fasahar gina zance ba ne. Sai dai da yawa ana bibiyar su ne dan salon kiɗaɗensa na Afrobeat, ba wai dan iya zuba kalamai na fikira da hikima ba ne. Wasu da yawa na son sani dan kuɗinsa da yake kashewa gurin tsara bidiyo ya fita a duniya. A kowace sabuwar waƙar Davido yakan zo da wani sabon salon sautin kiɗan Afrobeat wanda shine zai tafi da kaso 70 na daɗi da farin jinin waƙa. Sai kuma wani daddaɗan amshi da yakan gina akan wannan kiɗa ta yadda zai rinƙa ratsa zuciyar mai sauraro. Kaso 80 na yawan wannan waƙar wannan baitin ne zai rinƙa maimaitawa. Sai wasu tsirarin baituka da ba sa wuce 5 zuwa 10 wanda su ne za su tafi da sauran kaso 20 na yawan waƙa. Kaga kenan idan zaka bada maki a shahararrun waƙoƙinsa, mai producing kiɗa shine ya cinye waƙar da kaso 70 ba Davido ba. Dauda Kahutu Rarara a ƙaranci yakan gina waƙoƙi biyu zuwa uku a cikin guda ɗaya ba tare da ɗabi'ar yayi ta maimaita wani baiti a matsayin shine karsashi na daɗin waƙar ba, kamar dai da shi Davido yake yi da ma wani ɗan baba na Kano. Sannan yakan fara da mabuɗi a kowace waƙa inda zai rinka jeranta ma mai sauraro maudu'ai da zai magana a kansa idan ya shiga cikin gundarin waƙa. A wannan introduction kaɗai zai iya zuba zallar kalamai da karin magana na baitoci aƙalla 20 zuwa 30 kafin nan sai ya tsara amshi bisa topic na manufar waƙar, sannan ya shiga gundarin baitocinta inda zai rinka ɗauko maudu'an da ya fara mabuɗin waƙar da su yana fayyace su, sharhin su, ƙarin bayani a kansu. Tsantsar ma'ana da ruwan kalamai da ke cika matsayin cikar waƙa, mabuɗin waƙar Rarara ɗaya zai iya shanya lafiyayyun waƙoƙin Davido guda uku. Muna maganar waƙa ne a jam'i, ba batun waƙar siyasa, soyayya ko kirari ba. Idan har tsawaita waƙa hauka ne, za mu iya cewa Rarara ya samu sauƙi. Ya yi waƙoƙi masu tsayin mintuna 30, 40 har 50, kuma ko gobe da ƙarfin kura. Shi ne abin faɗa baya kama kame. Kafin wani ya ƙalubalance ni, zan so ya yi bincike waye duniyar ilimi take kira da mawaƙi. Mawaƙan gaske su ne masu saka sarƙaƙiya a waƙa ta yadda mai sauraro sai ya ji ya kuma kamun ya fahimta. Masu amfani da kalmomin da mutane ba su cika amfani da su ba ko kuma aka manta da su, da kuma gogewa wurin iya saka karin magana, habaici, zaurance don isar da saƙo. Gaba ɗaya Rara ya siffanta da waɗannan. Idan ka ɗora Davido ko Rema a bisa waɗannan ma'aunai, za ka gane ba ma mawaƙa ba ne, 'yan fashion ne kawai. Daga ƙarshe, zan so a fuskanci ina magana akan zallar baiwar waƙa da cika mawaƙi, ba shahara ko yawan dukiya ba. Dan idan Rara zai zama mawaƙin duniya, to lallai da Tupac ne kaɗai za a iya haɗa su takara. Za mu iya wannan ne kaɗai ta hanyar kishin yarenmu na Hausa, goyon bayan taurarinmu don ciyar da yarenmu na Hausa gaba a faɗin duniya. Mu haɗe a bidiyo na gaba akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Ina son ƙasa ta Najeriya, ina son yare na Hausa, ina kishin Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Abdul H Boy, sai wani lokaci.